Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu. Masu kallon mu, yau bakon namu na musamman ne, uba ne, yaya ne, har kuma za a iya ce mishi kaka a masana'antar Kannywood, kuma sannan marubuci ne. Kada ku matsa ko ina, muna nan dawowa. Barkanmu da dawowa jama'a. Baƙonmu na yau marubuci ne, yana rubutun littafi sannan kuma har da fina-finai. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba wa adabin Hausa gudunmawa. Sannan shugaban MOPPAN ne, wato Motion Picture Practitioner. A yanzu za mu gabatar muku da Malam Ado Gidan Dabino. Barka da zuwa sa.
Assalamu alaikum.
Yawwa, alaikum salam sa. Tambayanmu na farko shine rubutun da ka fara. Rubutun ka fi shahara ne a rubutun littafi ko a rubutun fina-finan Hausa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Na fi shahara a rubutun littafi na labarai, kuma labaran na soyayya.
Amma me yasa ka zaɓi ka rubuta littafi akan soyayya?
Na fara rubutu 1984, shekara 30 da wani abu. Ina jin ban san kina ina ba lokacin. Yanzu an kai wajen 37. Da gajerun labarai na fara, amma ba na soyayya ba ne, abubuwan da suke shafar rayuwa. So na farawa sai kuma sashen Hausa na Muryar Jama'ar Jamus, wato DW, suna da wani shiri da ake cewa Taɓa Ka Lashe. A lokacin suna biyan kuɗi Deutsche Mark 150, za a karanta labari minti 1 zuwa 15. To ni alhamdulillah da biya na fara rubutu 1984 zuwa da biyar da shida an fara biya na, an karanta labarai da yawa. Bayan nan littafi na na farko, Inda So da Ƙauna, wata soyayya ce aka yi ta ta gaske, kuma nake so in faɗi me ya faru. Ya za a yi in wani yaro makamancin irin haka ya samu kansa, ya za a yi kula da abubuwan da zai yi kaza. To wannan shi yasa na fara da Inda So da Ƙauna, wanda aka fara buga 1990 zuwa yanzu shekara 33 kenan da fara buga shi. Saboda haka in na ce labarin ya shafi wani ɓangare na rayuwata, ban yi kuskure ba, amma ba shi na ɗiba gaba ɗaya wai 100% ba. An dai ɗan tsakuro nan, an ɗan tsakuro nan, an ɗan faffaɗi wasu abubuwa. Dan dama ana irin haka. Ka ɗauki labari na gaskiya, ka ɗauki kuma ƙirƙira, sai ka haɗa sai ka yi labari. Wannan shi yasa na fara.
Tunda muna kan magana akan littafi, yaya kasuwancin littafi a yanzu yake? Saboda yawanci yanzu na ga komai ya koma digital. Sai ka ga mutum ya yi downloading wani application yana karanta littafi. Yaya ku naku yake? Har yanzu kuna rubutawa ne, akwai inda kuke zuwa ku ajiye shi a saya, ko kuma kun koma digital?
To ni har yau har gobe na rubuta littafi, na kuma bugawa, na kuma sayarwa. Amma masayata ko wajen saidawa ta su ne manyan makarantu, College of Education, jami'o'i, a nan ne ake karanta littattafai na. Sai kuma bana an saka littafi na a manhaja ta koyarwa, babbar sakandare ta ɗaya, ta biyu, ta uku, za a shekara 3, sannan za a yi WAEC da NECO da JAMB. Aƙalla dai za a shekara 5 ana karantawa. To kin ga ni ina da masaya.
Gaskiya ne.
Tunda duka arewacin Najeriya, ko in ce duk ma inda ake yin harshen Hausa a makarantun sakandare, ɗalibai za su karanta matsayin har tsawon shekara 3. Amma kasuwancin littafi yanzu ya ja baya. Saboda 'yan social media marubuta suna rubutu sadaka, suna rubutu kyauta, suna rubutu ba editing, abubuwa dai da yawa da sauransu. Mu kuma ba kowa ne, inda ana buga littafi ka sayar dubu kaza, dubu kaza, yanzu wani ya 1,000, 2, 3, wanda ya yi ƙoƙari ya yi wuta ya sayar da 10,000. Amma ni littafi na Inda So da Ƙauna na sai da sama da kwafi 300,000. Wannan iya inda ƙididdiga ta tsaya kenan. Kuma har an masa take da cewa best selling Hausa novel. Ma'ana a cikin sa'o'i na wayanda muka fara rubutu 1990, na buga, na fito da littafi dai, babu wanda aka sayar kamar wannan.
Kamar wannan.
To kin ga abin ya an samu canje-canje gaskiya. Yanzu ba ni ba da littafi ma online nawa dai, har yanzu ina buga shi a fili, in kai jami'o'i da manyan makarantu.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu ne da dawowa. Ranka ya daɗe. A matsayinka na marubuci, wanda misali littafinka yana ɗaya daga cikin littattafai da aka karanta fiye da kowane littafi. Kana karanta, definitely kana karanta littattafan masu tasowa. Ina kake gani aka samu ci gaba a wurin rubutu, ina kake gani aka samu kamar lapses, kamar a ce aka samu ɗan kurakurai a rubutun zamani da naku na da?
To namu na da, bambancin da yanzu shine mu muna da haƙuri da juriya da jira mu kai wa malamai su duba. Na yanzu suna da gaggawa da ci da zuci. Nakan kai littafi ya wata 6 ko shekara. Allah ya ji ƙarai Profesa Ibrahim Yara Haya, Profesa MKM Galadanci, waɗanda suke raye irin su Profesa Gusau da sauran malamai. Za ka kai musu, ka bayar, ka kau da kai ka tafi. Ba za ka ce kana gaggawa ba. Kullum dai ka je sai dai ka ce, "Malam, na zo in gaishe ka." Amma suna mu na yanzu da an baka littafi, "Amma fa ni nan da kwana kaza za a gama." Ce, "A ai ba haka ake ba." In irin wannan kake so, sai ka ce to biya za ka yi, ka kai wa edita da za ka biya ya maka editing. Amma editing na sadaka, na alakoro, na gyara. Eh, kin san akwai alakoro, akwai gyara. Kin san gyara?
Irin.
A idan ka sayi abu na ₦10 kamar gyaɗa, sai a ce sai a ɗan ƙara, shine gyara.
Sai a
To akwai na gyara, akwai na sadaka, akwai na alakoro. To in dai gyara na alakoro ne ka zo a baka, to gaskiya ba za ka matsa mutum ka ce sai ya gama ba akan lokaci. To wannan matsala ita take damun su, gaggawa, sai su ci da su, sai su ce a ba su abin su, sai mutum ya je ya buga shi yadda ya ga dama.
Na gane.
Akwai kurakuran Hausa, akwai kaza, akwai kaza. To wannan matsala ce ta farko. Sannan matsala ta biyu ta marubutan yanzu shine ba su san wasu abu kalmomi irin namu na Hausa na da ba.
Na da.
Sai ki ga ana ingausa, ma'ana turanci Hausa. Shi ba turanci ba, shi ba Hausa ba.
Shi ba
Amma akwai kuma masu ƙoƙari wayanda sababbi ne, za ki ga sun yi ƙoƙari sun fito da abubuwa, watakila suna bibiyan manya ko kakanni ko iyaye da sauransu. To za ki ga sun yi abu mai kyau wanda da yawa muna yabawa wasu daga cikin sababbin marubuta, kuma muna ba su ƙwarin gwiwa, mu ba su shawarwari. Kuma in dai za su dinga ɗaukar shawarwarin, abin su zai kyau. Mu abin da ya sa muka samu nasara, biyayya da haƙuri da juriya da kuma girmama na gaba, wannan shine.
Masu masoyanka waɗanda suke karanta littafinka sun daɗe ba su ga ka fitar da littafi ba. Akwai niyyar fitar da sabon littafi, kuma yaushe?
Akwai. Kwanan nan na fitar da littafin waƙa.
To.
Sunansa Taskar Fasaha. Wataƙila wasu za su yi mamaki, ina rubuta wasan kwaikwayo, ina rubuta zube, ina rubuta waƙa. Wayanda ba su sani ba, na fara rubuta waƙa shekara 33 baya. Duk wanda ya karanta Inda So da Ƙauna zai ga waƙoƙi birjik a ciki. Don haka mawaƙi ne ni mai rubutawa, ba mai rerawa Na taɓa rera waƙa sau ɗaya a cikin fim ɗin Inda So da Ƙauna.
Ba mai rerawa ba.
Wanda duk ya ga wannan waƙar za ji: "Salamu alaikum mutanen gari Inda So da Ƙauna, salamu alaikum mutanen gari Inda So da Ƙauna." Murya ta ce da marigayi Aminu Hassan ya kasa, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Masha Allah.
Saboda haka murya ɗaya na taɓa yi, ban ƙara yin wata ba, saboda murya ta ce kamar gogen tsumma.
Baka sake. To samu koma ɓangaren Kannywood.
Na'am.
Kuna ɗaya daga cikin mutanen da kuka yanke wa Kannywood cibiya.
Ƙwarai da gaske.
Idan haka ne, kai da suwa?
Ibrahim Mandawari, Ɗan Azumi Baba, Auwalu Marshal, Adamu Muhammad Kwabin Masoyi, Auwalu Muhammad Sabo, Bala Anas Babin Lata, Ado Ahmad Gidan Dabino. Mu bakwai a ofis ɗina na Gidan Dabino a babban baki, a nan muka zauna muka rubuta constitution na Kano State Film Makers Association. In na manta wani, to da Allah ya yi min afuwa. Wa'annan bakwai su na riƙe. Muka rubuta tsarin mulki, muka fara kafa ƙungiya.
A zamaninku, lokacin da kuka fara harkar fina-finan Hausa, wasu irin Ƙalubalai kuka fuskanta a wannan lokacin?
Ƙalubale shine babu kuɗi, kuma ba mu yi don kuɗi ba. Zan baki misali, na zaga duk arewacin Najeriya, duk inda ake da video club ko sai da kaset, na kai master copy na Inda So da Ƙauna. Mai so in bashi shekara 2 permit kenan na ya recording ya sayar ₦3,000. Wanda zai mallaka permanent ₦5,000. Wannan fa shine farko. Mun zazzaga sinimomi duk arewacin Najeriya, babu inda ba mu je an nuna Inda So da Ƙauna ba. To a lokacin sinima ɗin ta fi ba da kuɗi fiye da sai da CD. Saboda haka kin ga matsala ta farko a lokacin shine babu hanyar saidawar. Sannan akwai sinimomi.
So me ya hana yanzu sinimomi su ci gaba da aiki? Me ya kashe hanyar?
Ci gaban duniya ta dawo tafin hannu, globalization.
Haka.
Kana gida za ka zauna ka kalli fim. Yanzu rabon da kiga CD aikin manta.
Gaskiya.
An fara daga U-matic, an dawo, an dawo, an dawo. Nan gaba ma ba za ki ga wannan ɗin da ake yi ba. Wani abin za a zo da shi na ci gaba, ko ba haka ba? Saboda haka waɗannan abubuwa na ci gaban zamani suka kashe sinimomi, amma musamman a nan ɓangaren.
Gaskiya ne.
Amma a Turai ana kallon sinima. A India ana kallon sinima.
Sosai. Haka.
China, a sauran wurare da yawa, kuma ko nan a kudancin Najeriya ana kallo.
Ana kallo.
Amma nan ai ba mu ma da sinimomin. Na ɗaya mai da su gidan kallon ƙwallo, wasu kuma mai da su masallatai, an rushe ginin, an wasu an yi makarantun islamiyya. In kika shiga Nijar lokacin akwai, na je na yi wata ɗaya ina nuna fim ɗin Muktar shekarar 2000. Ajanda muka yi. Ƙarfe kaza na safe za mu nuna waje kaza, ƙarfe 2 zuwa kaza za mu nuna. Sau uku muke nuna fim a sinima ɗaya, irin rufaffiya ɗin nan. Amma yanzu da ina jin ban sani ba, ba na jin akwai sinima guda uku a Nijar. Mutanen Nijar ku gafarce ni, ban tabbatar ba. Amma dai na san irin su Zabarkan, irin su kaza, irin duk babu su.
Babu.
Wata an mayar kamfanin mota, irin wannan dogayen luxurious ɗin. Wani an mai da shi kamfanin engineering a nan in an taho hanyar wadata.
Haka.
To yan waɗanda suke rufaffun da na taɓa ganin wata can a wani waje, amma ban san ko akwai ƙwaya uku ba.
Na gane.
To wayannan gaskiya su ne suka jawo ci gaban ne za mu ce na zamani mu a ɓangarorinmu nan ya sa mutane suka watsar. Amma a wasu ɓangarorin har yanzu ana mai da kuɗin fim a ci riba, a ci riba, a ci riba, a ci riba, amma mu ba ma iya yi.
To jama'a, za mu je mu dawo. Barka mu dai da dawowa jama'a, ku ci gaba da sauraron mu. Ranka ya daɗe. Kana shugaban MOPPAN.
Insha Allah.
Sannan kuma Kannywood a zamaninku menene kuka yi kuka samu karɓuwa daga hannun jama'a? A yanzu muna samun matsaloli kala iri daban-daban a masana'antar Kannywood a yanzu. Wace irin hanya kuka ɗauka don ganin cewa kun gyara wa'innan matsalolin?
To, na farko kamar yadda na ce, ba mu shigo don neman kuɗi ba. Wannan ita ce matsalar. Kowane abu in ka shigo neman kuɗi ka zo, to wani da ƙarfi da yaji, ta kowane hali, ta ko ina ne za a ce sai an same su. Amma mu da muka shigo sha'awa, adabin ne a ranmu, ba mu damu da ko mu ci riba ba ko mu faɗi. Mun yi, muna girmama junanmu, mun san kanmu da jaruman ba za ba fi a ƙirga wane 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 wane. Da an ce Mandawari sai a ce Gidan Dabino, Adamu Mame Kwaban Masoyi, shikenan sai ki ana irin su Jamila, a Gimbiya Fatima, kaza kaza. Ba za nan da nan za ki ƙididdige su. Yanzu an ce ki lissafa jarumai fa.
Ba ka iya.
To na ɗaya, in dambu ya yawa baya jin mai. A lokacin mun san junanmu, mun san kanmu, mun san adadinmu, kuma muna girmama juna. In na riga ka zuwa, to na ka san na riga ka zuwa, zan je in nemi shawara, ka girmama ni in girmama ka. To yanzu kuwa da na sha faɗa cewa ba mu san masana'antar za ta bunƙasa ba. Da muka tashi da muka yi wannan tsarin mulki, sai muka batta kara zube, sai ta zama kamar gidan kurege. Kin san kurege ƙofofi ne shi, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan. Da mun sani haka za mu yi, mu ɗinke ta, mu ce wannan ce hanyar, da ba a samu wannan matsala ba.
To me yasa yanzu ba a iya samar da wannan hanyar a rurrufe sauran hanyoyin ba?
Yawwa, ai shi nace miki dambu, da mun san kanmu. Gaba ɗaya jaruman mun san wane da wane da wane ne jarumai.
Matan da suke fim mun san wance da wance da wance ne. To yanzu a ƙofar gidan wani producer ran nan yake faɗa. Ya ce yana leƙowa sai wani yana cewa, "Da Allah malam gafara, zan ɗauka." Ya yi shiru. Producer ne fa babba. Sai ya ce, "Me kuke a nan?" Ya ce, "Fim muke." Ya ce to, sai ya kauce. Gidansa ne fa. To yanzu wannan kai a ƙungiyance ina za ka iya samu su? Wannan abu ne da in ana so a yi wannan sai hukuma. Ƙungiyoyi ba su da kotu, ba su da 'yan sanda, ba sa ɗauri. Illa su ce sun kore ka, in suka kore ka, ka ce ka bar ƙungiyar ma ba za ka yi ba. Ai dokar Najeriya ta ce ka zama independent. In ka ga dama sai ka ce baka da addini. Ba wanda ya isa ya ce zai ma hukunci.
Haka.
Haka ne, to balle ƙungiya. Saboda haka dole sai hukumomi sun zo sun haɗu da ƙungiyoyi. Sannan za a samu tsafta da gyara. Ni dai a tunanina kenan. Amma ƙungiya ita kaɗai wallahi ba za ta iya gyara wannan ba. In ƙungiya ta ce kaza baka bi ba, sai a ce gwamnati ta shigo, sai a yi hukunci, sai a yi ɗauri, sai a yi duk abin da ya kamata a yi. Ai inda suka ci gaba, ai suna da irin waɗannan dokoki. In kai laifi a hukunta ka, a kore ka, a dakatar da kai, kuma kowa ba zai sake saka ka ba. To wannan ita ce gaskiya, sai gwamnati ta shigo, mun haɗu kuma mun yi wa kanmu faɗa. Tunda wani lokacin za a zo a yi hukunci, wani sai ya ɓalle ya ce bai yadda ba, wasu ce ba su yadda ba. To wannan rashin haɗin kan na wannan shi ma yana daɗa kawo mana illa.
Yaya alaƙar ku yake da malaman addini lokacin da kuka yi zamanin ku a fim?
To, kin san ko a lokacin da muka yi rubutu da shi da fara, an taɓa zuwa ana maulidi. Sai aka ce wani gidan ko kwakwa ko gidan goruba, wai suna na ake so ake yawa, sai an ɓata. Aka je maulidi aka yi tabareda, aka buga a ƙasa, ana la'antar mu marubuta. Mu ma muka zo muka haɗu muka yi ƙungiyar ne kamar muka yi tabareda muka buga. Har yanzu muna nan.
Ashe abin yana da asali.
Yana da asali mana. Ai ba yau aka fara ba. An daɗe a wajen maulidi a soke mu, a zage mu, a ce ka wata rana ma wata yarinya ta faɗa rijiya. Sai aka ce littafin Inda So da Ƙauna ta karanta. Sai na ce to abinda ba sani ba, Bahaushe yana cewa ko matar Bahaushe suna cewa in ba kai ba sai rijiya. Me yasa take faɗin haka? Da matar Bahaushe ba ta san zuwa karuwanci. Mafitatta a hana ta tafi rijiya. Ba ta iya tafi bariki dan ba ta san kowa ba, kanta bai waye ba, za ta iya guduwa ba, kin ka gane, ya kin gane, sai dai ta je wajen yan uwa ko dangi ko wani guri. To sai ta ce in ba kai ba sai rijiya. Wato idan an hana ta za ta faɗa rijiya. Saboda haka to ni na ƙirƙiro karin magana Hausa. Ashe ana faɗa kenan ba lokacin ba. Nace to ba ruwana ni, ba ta yi ma bata karanta littafi na ba.
To menene mafita?
Mafita shine malamai muna kira gare su su yi haƙuri, su san cewa Allah ya ɗora musu nauyi. Idan muka tinkare su da abin da ya shafi fim, su saurare mu. A da akwai malamai da yawa waɗanda mun kai musu ko da script ka kai musu za su saurare ka, za su yi kaza. Wasu kuma ma a gaba ɗaya ma ba za su saurare ka ba, kawai baka da mutunci, ba mutumin ƙwarai ba ne, don haka ba za su saurare ka ba. Ita kuma hanya ta wa'azi ba haka Allah ya ce ba. Sai a kula da yadda ake cikin hikima da tausasawa da kaza da kamar ka zo ka samu mutum yana sallah. Ka ce dala ba haka ake sallah ba, kaza kaza kaza. Sai ce na daina. Kai nake wa? Amma in ka ce kar makallahu, ai ko abin nan da kai da kaza kai ina ga da kaza da a cikin tausasawa sai ya fahimce ka, sai ya ga gyara kake masa.
Da kaza
Amma hantara, tura mu gefe, watsar da mu ba zai gyara ba. Ba za a daina fim ba har duniya ta tashi. Don haka malamai su yi haƙuri, su yadda mu zauna mu yi mu'amala da su ta mutunta juna. Wannan ita za ta taimake mu. Domin idan ka ce ba za ka kalli fim ɗinka na gida ba, za a kawo ma baƙon fim. Mun gani lokacin Rabo da ya zo ya kori mutane suka bar Kano. An yi wani abu da ake cewa cocaine. A fito da fim daga wata jiha a kawo shi Kano. Ya shiga gidan kwamishina, ya shiga gidan gwamna, ya shiga gidan shek, Ustaz, malam wane. Kuma abin da ake so a tsaftace ba a tsaftace a Kano ba. Ai mu gode wa Allah da Allah ya sa aka samu hukumar tace fina-finai a Kano. Da yawa an je location za a yi a'a son so son so son so. A kaga ashe akwai igiya ko linzami da mutane suke kallo za a ja su. Amma idan aka baza ma 'yan fim suka watse suka tafi wasu guraren, dole a sai da fim a Kano, dole a kalli fim a Kano, ko a talabijin ko a waya hannu. In ma an daina sai da CD kuma 'ya'yanka kai malam ba za ka ce ba za su kalla ba. Idan ka iya keɓance su a nan, za su tafi makaranta, za su tafi wani gida, za su bar gari.
Duk inda kuke tunani fim ya riga ya yi nisan da ba za a daina ba. Shawara, mu haɗu mu gyara, a ɗora mu a hanya, yaya za ku yi kaza, ya za mu yi kaza, wannan ita ce.
To jama'a, kada ku matsa, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. Sa, a matsayinka na shugaba na ƙungiyar MOPPAN na reshen jihar Kano, wani irin jan hankali za ka yi wa matasa waɗanda suke shigowa harkar fim, musamman mata? Saboda abin da na lura, duk waɗannan rigingimun da suke faruwa ya fi shafar mata. Wani irin jan hankali za ka yi wa mata waɗanda suke so su shiga wannan harkar?
To, ni kiran da nake a kullum da rubutu da fim, tunda duk adabi ne kuma madubin rayuwar al'umma ne. Ka kula da addininka, ka kula da al'adarka. Kuɗi ba su ne komai a rayuwa ba. Komai ka samu za ka tafi ka bar su. Amma me ka bari, da me za a ambace ka, da me za a kira ka, wannan shi ne. Duk wacce so za ta shiga fim, ta bi hanyar da ya kamata. In an zo an ce ana yin rijista, ana kaza, to ki yi. In kuma baki sani ba, ki tambaya dan kar ki faɗa mugun hannu. Ai kin san mu ma muna da 'yan 419 wanda suke a gefe su karɓi kuɗin yara, su cuce su, su yi kaza kaza. Don haka kowace masana'anta akwai mutane na gari, akwai wanda ba na gari ba, wanda za su cuci wasu, za su yi kaza. To saboda haka in baƙuwa ce, to ta bincika ya ake kaza, ya ake kaza, kuma ya ake, tunda muna da ƙungiyoyi daban-daban daban a ƙarƙashin MOPPAN wajen guda 13, Guilds and Association. Akwai ta masu da kyamara, akwai masu director, akwai 'yan wasa. Saboda haka 'yan wasa su suke da haƙƙin kula da yin rijista waɗannan. Don haka duk wanda za ta shiga ta nemi sani, kar ta yi da jahilci, kar ta yi da ka, sannan kuma ta kula da addininta da al'adarta.
Wani irin rawa ka taka da har aka karrama ka da MON a zamanin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan?
Na yi rubutu shekara 37. Na fara buga littafi shekara 33. Na fara fim sanda aka fara fim a Kano. Ni marubucin wasan kwaikwayo ne, marubucin zube ne, marubucin waƙa ne, ɗan jarida ne, producer ne, director ne, jarumi ne, kyamara ne, na iya kyamara. Dan kana son ka zama In ka, ba haka ba ne.
Komai da ruwanka.
In kana, if you want to be a good director, dole ka iya kyamara. Dan ka ce cameraman yayi ma kaza ya kasa maka, ka karɓa kai da kanka. An yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Saboda haka wata daga CNN ne ko ta zo, na ce ni kaza, ta ce, "Wow, how kai kaɗai kake?" Na ce ai kwakwalwar mu ba irin taku Saboda haka waɗannan abubuwa da aka tattara, ban san wanda ya neme ni in ba da CV ɗina ba.
ba irin taku.
Ya dai faɗin sunansa, sunana wane wane. Da Allah ina son ka bani CV ɗinka, zan yi nomination ɗinka a National Honor. Na ce a ai ni ba malamin jami'a ba ne gaba ɗaya, professional diploma na a mass communication. Ce a ba karatu yake magana. Na ce to ni ba mai kuɗi ba ne. Ce ba na ke magana. Mai gina tukunyar ƙasa Ladi Kwali an bata. An ba wani, an ba wani. Na haka abin da ka yi, ayyukan da ka yi na shekara 30 za a duba. To saboda harkar damfara ta yawa, sai ban san ci, to zan yi shawara. Sai na kira wani aboki na, press secretary ne a Zamfara. Sai na ce akwai wani wane wane, ka san shi? Sai ce ya san shi. Ce to sai na aika mata CV 2013 ko yawa ta wuce ba labari. 2014 ta zo. Tun da na ba da CV na, ko matata ban gaya mata cewa an yi nomination ɗina a National Honor, saboda me? Ba na son faɗa abin ya zo ya zaɓe yiwuwa. Saboda haka sai 2014 muna taron taya Professor Abdallah Uba da murna ya zama dual professor daga mass communication, daga education ya tafi mass communication. A nan ne wani yaron sai yake cewa, ka duba wata jarida Premium Times, ka ga sunanka? Na ce a me? Ce a National. Na ce ba ni ba ne. Kuma wallahi da gaske nake, ni ban yadda ni ne. Sai ce a ina wayar ka na ɗau. Ana tafiya aka tafi wajen mutum na 250, na ga ansa Ado Ahmad G Dabino MON sai menene An faɗi wani abu, na ce okay, na ce ta tabbata ban sani. Ashe na kashe wayata a lokacin, su kuma abokaina 'yan jaridu ana ta kira, ana ta kira.
Allah sarki.
Eh, wai aji waya aka yi haka. Sai da na buɗe, kai ya ran nan muna tare da kai amma baka gaya. Na ce to ai matata ma bata sani ba shekara 2 da na bada sunan na. To saboda haka in na ce ban san yadda aka yi ba, na dai san na yi ayyukan shekara 30, CV ɗina na aikin shekara 30 aka kai, aka duba, aka kuma zaɓe ni a cikin mutane 316 a cikin Kano mu shida.
Masha Allah.
Ni kaɗai ne almajiri. Akwai gwamna Malam Ibrahim Shekarau yana minista, akwai Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana mataimakin gwamna, akwai Dr. Akili Indaba yana mai ba shugaban ƙasa shawara, akwai wani marigayi Samson Wali, wani mai shari'a ne, akwai kuma guda ɗaya wannan ina jin Fa'izu Abubakar, shi wanda ya yi tsohon mataimakin gwamna. Sai ni ɗan almajirin. Saboda haka daga Kano mu shida ne. Kuma wani abu da har gobe nake jin daɗi, tun daga Abubakar Imam da aka ba shi National Honor, ba a taɓa ba wani marubucin Hausa ba.
Masha Allah.
A sani na sai ni. Kuma a sa'o'ina wanda suka fara rubutu 1990 zuwa yanzu ko buga littafi, babu wanda ya samu sai ni. Ne mana fatan a daɗa samun wasu.
Insha Allah. To mun gode sosai sa. Jama'a, za mu je mu dawo. Barkamu da dawowa jama'a. Ranka yi daɗe.
Na.
Kana da aminai a Kannywood. Aminanka guda biyu. Amma kafin nan, ina so ka duba ka bani shawara bisa wannan show, talk show da muka fara. Ina muke kuskure, ina ya kamata mu gyara?
To na farko dai yabo zan fara yi, kun yi ƙoƙari kuma mutane masu kima da daraja suna tsayawa su kalla, saboda akwai abubuwan da suke son su sani ga fasihai ko adibai. Na ce adibai da marubuci da mawaƙi da ɗan fim, duk adibi ne. Duk mai yin aikin adabi adibi ake kiransa, tunda adabi madubin rayuwar al'umma ne. Harkar aure, suna, kaza kaza da sauransu. Ina yaba muku da wannan.
Thank you.
Dan abin da zan ce kawai, wani lokacin za a tutse mutum. A ce sai ya akwai wanda za ki ga wani in ka faɗi wane na fi so fiye da wane, daga nan sai gaba ta shigo tsakani. Ni a fahimta ta fa. Saboda ta yi kowa ya taka muhimmiyar rayuwa a Rayuwa, muhimmiyar abu a rayuwarka.
Rayuwa.
Amma ban ce a daina ba. Yawwa, amma dai ni shine kawai nake dan ganin wani lokacin ka zo ka tutse mutum, wannan mai gidansa ne, wannan abin nan ɗinsa ne, ka ce sai ya abin ga. To wani zai daure, za ki ga wani yana ciccijewa sai ya kaza, saboda in ya ce wani sai ga gudunmawar da wannan ya masa a rayuwa, to ga wannan, to in kuma ya yadda wannan wani sai wani lokacin dole cijewa mutum zai ce.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma dai ba na ce a daina ba. Ni ne dan nan abin nan dan gano a fahimta ta almajiri a matsayina na almajiri.
To, mun gode sosai. To aminanka guda biyu a Kannywood.
Na'am.
Mutane biyu.
A wai zan gaya miki?
Eh. Aminanka guda biyu da kake da shi.
Akwai Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, akwai Dan Azumi Baba Shaje 'Yan Gurasa. Tare muka fara Raina Kama, tare muka shigo harkar fim, kuma har yanzu muna tare.
To alhamdulillah, a cikin su su biyu, ina so zaka zaɓan mun mutum ɗaya.
Hajiya Balaraba.
To alhamdulillah. Sade ka dai zaɓa dai.
A na zaɓa.
Yawwa, to.
To ai kin ga su wayannan ai da bambanci. Ita mace ce, shi ma Dan Azumin dan ya ji na zaɓe ta ba zai ce dan me ba.
To shikenan.
Yawwa, saboda ya san dalilin da ya sa na zaɓe ta.
Ko shi yasa ka bani mace da namiji. To mun gode sosai, zaka iya faɗa mana abu uku akan Hajiya Balaraba.
Hajiya Balaraba, Mace ce mai kamar maza. 1990 da wani abu muka fara harkar ƙungiyar Raina Kama da ita. Wannan jajircewar ta a gidansu muke mitin, ta dafa mana abinci, ta yi kaza, ta yi kaza. Kin ga wannan jajircewa, to wani hali ne wanda ba kowa ne yake da shi ba, ko a mazan ma. Sannan na biyu, idan ta hango abu na ci gaba, za ta iya zuwa ta ce maka wane ga kaza, zo ka shiga. Ba zan manta ba, Project Nollywood Act ta shiga, tana son a bata wannan gudunmawar, ta ce min, "Adamu, ga kaza za ka." Na ce ba zan shiga ba. Me yasa? Na ce ba ni da sha'awa. Kuma ita ta samu wajen kusan miliyan 10, amma ni na ce ban da sha'awa. Wataƙila kuma muskilancin ne ya motsa ko menene, ban dai sani ba. Na uku shine Tana da zumunci. In za ka yi aure ko biki ko suna, za ka ga tato da irin halin dattawa, dan kawo wani abu da ce gashi, ko da yawa ko babu yawa. Yawa, na san kima kina da shi.
To alhamdulillah sa, mun gode sosai. To jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan episode ɗin. Mun gode, da fatan kuma za ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Aliyu Gabon Official. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma in akwai wani da kuke buƙata a kawo muku, ku rubuta sunan shi a ƙasa. Salamu alaikum. To bismillah sa. Sa, kun san idan aka zo muna so a sa mana hannu saboda a tabbatar mana da cewa an biyo ta nan.
Insha Allah.
Mun gode sosai.
Gidan Dabino.
Ƙwarai.
Wani sani ne mai ciki da falo.
Mun gode sosai sa.
Jama'a da gode.
Thank you.
Au, can ne hanyar
Eh, amma akwai selfie
Ok, to.
da za mu yi saboda tarihi.
To, insha Allah. Ɗan ɗarani sunan wani malami.
Mun gode sosai sa.
To madalla.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Malam Ado Gidan Dabino MON. Mun gode. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Sannan kuma ku danna mana ƙararrawa, ku yi comment, ku yi like, ku yi sharing, banda satan content. Salamu alaikum.